A saki abu. Qalu inna lillahi. Ba kisa, ba kisa, ba kisa. Kallo ba da cikin samu guri ka zauna shago da shago. Wannan dambe ba a san mace to ba sai miya ya kare. Domin mace ne da ciki ba a san abin da za ta haihuwa ba sai dai jalla wahidan qaharu. Allah mai dare mai rana, Allah mai kwasan kwasai da wani mutum ya ce na gode. Wani ya riga wani kai ko la haula fi sha'an lahi. Wannan dambe sabon karki, wannan dambe dambe ne da kallo ba. Da kamana, da kamana a ya kuma mai da kari. Dambe da kari shine kari. Dambe babu kari faɗuwa ta fi shi. Dambe wanda babu kari faɗuwa ta fi shi. Wannan dambe ga dambe nan dai ana da fafata.
Ga Liberty, ga gidan rediyo ga
Haka abin yake, malam
Ga gidan rediyo Ali Zuma.
To amma wannan dambe shalla ne da yan kare ke kaga ba a san mace to ba sai miya ya kare. To gare ne da yana ɗauka kuma tsakiyar fili. A tsaya a ba yan kallo haƙƙin su. Yawa in za a yi a yi, amarya ta je ɗakin miji ta ce ma ango kai tashi gari zai waye, in za a yi a yi. Don haka a tsaya a kwantar da hankali kawai, mai rabon faɗi ya faɗi. Don dama haka abin yake, duk wanda ya faɗi ya ɗauki kaddara ga sarki Allah. Da kamara ka daina gudu, ka za a tsakiyar fili. Da ka riƙe hannu jawo ka buga mana, me kake jira? Qalu inna lillahi. Ni fa ba na son in ga wani na karaya a ciki. Na fi son kowa ne da hankalin shi a wajen. Je ka mana idan ba zai iya buga na mai. Qalu inna lillahi. Je ka. Idan ya yi kasa je idan magana ta kare. Kisa ya zo.
An rasa gane wanda aka buge.
Daga ɓangaren Gurmada, da haka ga dambe na araba rana. Rauni ta gaɗe karaya, faɗuwa ko kuna ta yan bari ce Allah kawo ta. Da gobe shago, wannan dambe ba A san mace to ba sai miya ya kare. Domin mai ƙarfi da mai ƙarfi ne, inda ga yanan ta riga ta hada, sai dai mai fatan nasara. Wani ya bada mazagaya mace riba. A koma tsakiyar fili, dan wannan dambe dambe ne, ka tsaya ku yi dambe, 'yan kallo ku biya, 'yan kallo, 'yan kallo su biya ku.
Jiya an yi naɗin sarauta.
A tsaya a yi rige da gwamnati faɗa da tsawa, duk wanda ka ga ya tace majina ya kuka. Shago Bagobiri.
Yanzu ga damben nan ana ci gaba da bugawa.
Shago Bagobiri, a yayin da Bagobiri ya fara kai barazana, amma mai kai duka ba shago shi ma bai taso ba a damben nan a halin yanzu za a fafata wannan dambe. Na waje ba kai kallo ba, cikin ya samu guri ka zauna, in ji ka hanzu ya malauka magana rediyo abun labari. To ga dambe nan da gidan Ali Zuma dan Yabo. Wannan dambe na waje ba kai kallo ba. Shago Bagobiri har yanzu babu wanda ya taso ba. A dai Bagobiri ya taso, shago ya taso. Gashi nan dai a halin yanzu an riga an haɗe. Kowa na kowa barazana, Bagobiri ya kai duka, shago ma ya kai. Wannan dambe ba a san macito ba sai ya kare. Dambe ne mai kyau, za a je ya kallo da kamara.
Da ɗan Ali Zaki.
Koma wajen. Koma wajen. Dambe ne da mai ƙarfi.
Da ɗan Ali Zaki, dambe ɗazu ba a yi shi wani an ka buga.
Wannan dambe gashi nan ana rige jigoji kuna da tsawa, duk wanda kaga ya tace majina ya kuka.
Da ɗan Ali Zaki ɓangaren Jamus. Bagobiri ɓangaren Gurmada.
Shago ya kai duka.
Allah kawo shugaban 'yan jarka.
Da an riga an riƙe hannu.
Amanar Zazu muna da na Garba Abubakar. Bayan na ji kana maganar Tattusu.
Kalu inna lillahi.
Mai hana shawara da Sagir ɗan mutanen Zaria.
Bagobiri ya kai duka. Ga shi dai a halin
Dambe kari shi ne dambe.
Tsakanin Bagobiri shago ga shi nan ana da fafatawa. Wannan dambe mace ne ciki ba a san abin da za ta haifa ba sai dai Allah ya yi mai rana. Allah mai gaban ku ne da uban mu sai ya ce na gode. Bagobiri ya kai duka. Shago ya ce ina, a saki, a saki, a saki, a saki, ai damben ku dambe ne mai kyau. A tsaya a biya 'yan kallo. Ga damben nan a halin yanzu. An riga an riƙe hannu, kowa na kowa barazana. Tsakanin shago da Bagobiri ba a samu fito ba sai an gane Bagobiri ya kai. A saki, a saki, ba kokuwa, ba kokuwa. Da kamara. Kalu inna lillahi. Ya dawo wallahi. Wallahi zai da riƙe mai rai. Ya ma hannu. Ya ma hannu.
Bagobiri. Ai ba gani ya kai ba.
Wannan hulɗa kamar na ganta.
Kowa na neman sa'ar kowa ne, amma ba a san macito ba sai miya ya kare. Don haka a tsaya a biya 'yan kallo. Dambe da kari shi ne kari da dambe da babu kari faɗuwa ta fi shi. Kalu inna lillahi.